Ku yi haƙuri in na kausa harshe, dan bai kamata ba kawai idan baka san abu ba ka zo ka kare shi, ko kuma idan wato ka faɗi kuskure kuma Allah ya sa wani ya faɗa maka daidai kuma ka ji ƙyashin dan me za ka karɓi wannan gyaran naka, dan me? Duk abin da ya kawo wannan shine wato shige gida ake wa Alƙur'ani. Ba inda aka rena Qur'ani irin ƙasar mu. Kowa da azumi tafsiri yake, da mai dala'ilu, da mai ishiriniya, da wanda ya karatu, da wanda bai karatu ba, da wanda ya haddace, da wanda ya je wala daina bai haddace ba. Irin koran alkur'anin nan yayi izubi ya kasa. Kowa in dai azumi sai ya kafa majalisi na tafsiri, wa kuma qur'ani zai yi. Shi qur'ani kuma kafin ka shiga cikin tafsiri yana buƙatar kana da ido a waɗansu ilmomi da dama, ulumin lugha, ilmomi na lugha kamar nahau da sarf da balaga da adab, alal akalli kana da ido a cikin su. Sannan kana da ido a sira, kana da ido a kaza, kana ababe da dama, kana da wadataccen harshen larabci a rubuce da magance kafin ka shiga alqur'ani, tunda qur'ani an saukar da shi da harshen larabci. Amma kawai sai mutum ya kankan ba. Mutumin da in bayan azumi da zaka je da littafin Qatrun Nada ko sharhin Alfiya na al-Ashmuni ko na Ibn Aqil ka ce za ka karanta a wajensa, shi kansa ya san ba zai iya ba. To kuma na hau sai da shi zaka shiga tafsiri, shi ko ba zai iya karantar da kai wani littafin nahau ba. Inda zaka je da balaga ba zai iya karantar da kai ba, kuma sai da balaga za a shiga tafsiri. Inda zaka je da littafin sarf ba zai iya karantar da kai ba, kuma sai da wannan za a yi tafsiri. Inda zaka je da mustalahul hadith, inda zaka je mustalahul hadith, ka je da usul al-fiqh, ka je da menene, duk ba zai iya shiga ko ba ya da ta cewa akai. Kuma shi tafsiri yana buƙatar dukkan waɗannan kafin ka shiga cikin sa. Wallahi ganganci ganganci mai tarin yawa mutane suke, sun raina alqur'ani mai girma, saboda babu gwamnatin da take kare shi da za ta tsawatar a saurara a ji wannan a ce kai shiru, kar ka kare magana daga yau, ka zama mai saurare amma ba mai surutu ba. Wallahi ya kamata duk waɗansu a dakatar da su su zama masu sauraro. Allah rufa mana asiri.